حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 18 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 10 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 32 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah, wanda 'yan uwa idan suna tare da ni, muna nan har yanzu muna magana a cikin mawqi'atul Qadisiyya, a yaƙin Qadisiyya, wanda mun taho muna tattaunawa akan yanda kafin yaƙin 'yan aiki suke kai komo tsakanin wato ainihin rundunar musulmi da kuma rundunar Farisawa, ta yanda Sa'ad yake tura 'yan aiki ake ta zuwa ana tattaunawa. Ya tura wasu zaɓaɓɓu daga cikin musulmi, ya tura Mughira bin Shu'ba, ya tura wani, ya tura wani, ana ta tattauna. Kafin ko bayan tura wa'annan ɗin ma, ya wa'annan Rustum yake tura. To shi kansa Kisra ɗin ya tura masa 'yan aiki su je su same shi, su kira shi zuwa ga addinin Allah, kamar yadda Imamu Ibn Kafir ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce wa kana Sa'adun qad ba'asa ta'ifatan min ashabihi ila Kisra. Kuma ya kasance Sa'ad ya tura wasu daga cikin rundunarsa da yake tare da ita zuwa ga Kisra. In aka ce Kisra, ana nufin sarkin Farisa. Yad'unahu ila Allahi qabla alwaqa'ati, suna masu kiransa zuwa ga Allah kafin fara wannan yaƙi. Fasta'adhanu ala Kisra, suka je suka nemi izini za su shigo gari, za su shigo fada su tattauna da Kisra. Fa'azina lahum, sai musu izini. Da suka shigo gari, kun ga za su keta gari ana ganin su. Kun san kuma yanayin gine-ginen nasu, unguwanninsu, da yanayin gine-ginen Yahuda a lokacin da Rumawa, kamar yanzu ne da ake cewa estate. Kaga estate, za ga rukunin gidaje ne guda ɗaya, kuma yana da babbar katanga. To haka suke wa garuruwansu. Za su katangance garin, yana da gate da za a shiga a ciki, komai yake na garin. Wannan kuma suna yi ne Saboda tsaro, saboda security. Wannan kuma yake nuna ma Larabawa sun fi su jarumta, saboda su Larabawa a zuba suke a sahara kawai, sai gidajen gasanan, sai wasu ma tanti ne ake rayuwa a wajen. In ka musu hari, kai tsaye za ka riske su. Su kawai da zuciyarsu suke kare kansu. Musulmi kuma da imaninsu suke kare kansu, duk wani ɗan banza izu kawai. Su ba haka suke ba. To kaga tunda aka yi izini, kun ga kaman za mu fahimci za a buɗe gate, za a shiga da su. To in an shiga kuma, kafin a je fada, 'yan gari za su fito kallon su, ga wa'anda muke yaƙi da su sun shigo, a fito wai a gaya suke ne. A irin wannan gulma kuma babu kamar mata da ƙananan yara. Saboda haka da aka shigo da su, wa kharaja ahlul baladi, sai mutan gari suka fito, yanzuruna ila ashkalihim, suna kallon yanayin musulmi, sojojin musulunci, wa ardiyatihim, da mayafansu da suke rataye a wuyansu. Kun san tufafinsu zani ne da mayafi. Suka gansu ga zanen dai wasu koɗaɗɗu, ya mutsatsu, ya gaggun mayafai ne a rataye a wuyansu, ala awatiqihim, akan kafaɗinsu, wasiyatihim, da kuma bulalai a hannunsu, bi aidihim, wanne fi arjulihim, ga takalma irin na fataken nan a ƙafarsu, wa khuyulihim ad-da'ifa, ga dawakin da suka zo a kai ramammu, suna tafa da ƙyar, wa khabtiha al-ardh bi arjuliha, da yanda suke taka ƙasa da ƙyar. Su dawakin ba wasu lafiyayyu ba ne. Su ko suna hawan dawaki da irin yanzu da ake ce da su Argentina, ƙosassun dawaki lafiyayyu, kai su har giwawwaki suke hawa ma a fita yaƙi. Amma wai wa'annan ne suka wai suke yaƙar mu. Wa ja'alu yata'ajjabuna, kawai sai mutane suke ta mamaki, minhum, dangane da wa'annan musulmi, ghayatal ajabi, maƙurar mamaki, cewa kaifa mithlu ha'ula'i, ta ya za a yi irin waɗannan mutane ya ƙaharuna jiyushana, su dinga karya rundunarmu, su ringa yaƙanmu, suna nasara a kanmu, ta yaya? Ma'a kathrati adadiha, tare da yawan rundunarmu, wa udadiha, da tsabar tanadi na makamai. Na zaɓi in karanta mana wannan ne saboda mu ƙara gane bambancin mu da musulmin farko. Su musulmin farko lahira ce a gabansu, rayuwar zuhudu da wara'u suka sa a gabansu, sai Allah ya taimake su. Mu kuma yanzu duniya ce a gabanmu, shi kuma masu san lahira yake so subhanahu wa ta'ala, sai ya bar mu mu da duniyar ta. Mu yanzu ƙyale-ƙyalen duniya shine a gabanmu, rigar da za mu sa, gidan da za mu kwanta, abin hawan da za mu hau, kalar abincin da za mu ci, irin matan da za mu aura, duk lissafinmu daga alifin zuwa ya'un yana ƙarewa ne a cikin nan. Idan ka ji ƙorafinmu, to an taɓa wani abu ne a nan gurin. In ka ji tashin hankalinmu, fetur ne ya haura 1,000 lita. In ka ji muna ƙorafi, mun je aunar shinkafa farashinta ya ɗaga. Idan ka ga ranmu ya ɓaci, gini muka zo yi siminti ya kai 10,000. Idan ka ga ƙorafinmu, za ga abubuwa ne na duniya. A daidai lokacin da ake cin mutuncin addininmu, ake kawo dokoki iri-iri da suka yi wa addininmu karan tsaye, ake kawo tsare-tsare iri-iri da suke hana mu aikata addininmu, amma babu ruwanmu. Allah isa an gane. Waye ka ji yana ta faɗa Cewa dan me za a tirsasa wa musulmi jami'in tsaro a ce sai ya aske gemu? Waye yake faɗa akan haka? Amma ba ma yin faɗa akan man fetur. Wancan fa addini ne, alal aƙalla aka hana shi. Addininsa ne, sha'ira ce daga cikin alamomi na addininsa, aka ce ba zai ba sai ya cire. Waye yake tada jijiyar wuya cewa ana matsawa matayenmu sai sun yi shiga ta tsiraici a jami'o'i ko a wajajen wasu ayyuka ko kaza ko kaza? Waye yake damuwa da wannan? Babu ruwanmu. In ka ga ranmu ya ɓaci, to duniyar mu aka taɓa. Su kuma in ka ga hankali ya tashi, to an taɓa Allah. To dan Allah, ko kai ne wanda yake kishinka da wanda ba kai yake kishi ba, wani abu daban yake kishi, kai ɗin wa za ka yi kishi? Wanda yake kishin Allah da wanda kuma wani abu daban yake kishi ba Allah ba, wa kake tunanin Allah zai yi kishi? Wanda yake kishin Allah. To wannan yana cikin girman bambancinmu da musulmin farko. Malam anan a Hiqba ya ce qala Ibn Kathirin rahimahullah, ya ce Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yana cewa kanat waqa'atul Qadisiyya, ta kasance yaƙin Qadisiyya, waqa'atan azima, yaƙi ne taho mu gama ce mai girma. Lam yakun bil Iraqi a'jabu minha. Lam yakun, ba a samu wani yaƙi da aka yi ba, bil Iraqi, a Iraq, a'jabu minha, mafi abin mamaki na jarumtar musulmi kamar waƙa'atul Qadisiyya. Ya ce wa zalika, wannan kuwa ya kasance ne annahu lamma tawajaha saffani, yanda lamarin ya kasance, lamma, yayin da, tawajaha, suka fuskanci juna, as-saffani, sahu guda biyu, sahun arna da musulmai. Kana Sa'adun, Sa'ad bin Abi Waqqas, ba shine kwamanda ba, ya kasance qad asabahu irqun nasa. Qad, tabbas, asabahu, ya same shi, irqun nasa, wani ciwo ne a jijiya ya same shi. In ya same ka, wannan ciwon yana riƙe wa mutum ƙafa. Wa kharajat damamilu fi jasadihi. Wa kharajat, kuma suka fito, damamilu, ƙurarraji, fi jasadihi, a jikinsa, rashin lafiya. Fa huwa la yastati'u rukuba. Fa huwa, shi ɗin babban kwamanda, la yastati'u, ba zai iya arrukuba, hawan dabba ba, ba zai iya hawan doki ba, ba zai iya hawan raƙumi a fita yaƙi ba. Wa inna ma huwa fi qasrin, sai dai kaɗai ya kasance a wani gidan bene ne. A matsayinka na ɗalibi, ka ringa buɗe ƙwaƙwalwarka in kana karatu, kar ka ringa curewa guri guda. Yanzu a nan wajen ya kamata ka tambayi kanka, su Sa'ad dai musulmi sun taho ne daga Madina, suka zo Iraq yaƙi, suka sauka a Qadisiyya. To a ina suka samu gidan bene har Sa'ad wai yake ciki? Allah isa an gane. To wannan a iya bincike na, abin da ya kai hannuna ya kai shine wani gidan bene ne tsoho, masu shi sun bar shi. Sannan sai ya zamana a gurin da yake, in ka hau benen, in ka kallo waje, za ka ga kaman ka kalli cikin kwanan abincinka, haka kake kallon filin Ƙadisiyya inda ake yaƙin. Saboda haka a ƙwarewa da makida ta iya yaƙi ta Sa'ad, yana zuwa ya kame gurin, isansani a ciki, sai ya zama ne yana cikin wannan gidan bene ɗin.
Ba zai iya fita ba. Amma me ya faru? Yana ciki muttaki'un, yana kishingiɗa ba da gadon bayansa ba, da ƙirjinsa, ala sadrihi, akan ƙirjinsa, fauqa wisadatin, akan wani fulu, saboda wataƙila ba zai iya zama ba, ba zai iya rigingina ba saboda ƙuraje da suke jikinsa. Ƙirjinsa ya sa akan fulu yake kwance. Wa huwa yanzuru ilal jaishi, yana saman gidan benen nan yana kallon runduna, wa yudabbiru amrahu, yana ba da umarni, yana kwamandanci. Ko ba gane ba? Wa inna ma hu a wa qad ja'ala amra al-harbi, ya sanya lamarin wannan yaƙi ila Khalid bin Urfuta. Khalid bin Urfuta ya ce ya wakilce shi a wannan yaƙi. Kenan kaga Sa'ad daga saman benen nan yana sakin umarni ne zuwa ga Khalid bin Urfuta, shi kuma yana sakin umarni ga sojoji da suke filin yaƙi. Malam ya ce wa bada'atil ma'arakatu, yaƙi ya fara, wa saral ƙuwadu, kwamandoji suka fara, ya husunal junud alal ƙitali, suna ziga rundunoni zuwa ga yaƙi. Ana wa sojoji huɗuba, ana ƙarfafar gwiwarsu. Shi yasa idan ka koma wajen Imam Ibn Kafir a cikin Albidaya wan Nihaya, kamar yadda yake rawaitowa ta hanyar Ibn Ishaq, yake cewa fasalla Sa'adun bin nasi zuhura. Kafin Sa'ad ya shiga gidan benen nan ya hau sama, ya yi sallar azahar wa mutane. Thumma khataba nasa, sannan ya tashi wa sojoji huɗuba. Fa wa'azahum, ya musu wa'azi, wa hassahum, ya ziga su, ya kwaɗaita da su zuwa ga yaƙi. Wa tala ƙaulahu ta'ala, ya karanta musu faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi, tabbas mun rubuta ƙarara, mun yi bayani a cikin Zabura, min ba'di zikiri, bayan mun rubuce hakan a cikin Lauhul Mahfuz, annal arda, ga abin da muka rubuce in ji Allah, cewa ita fa duniya yarithuha ibadiyas salihun. Diyan da aka kada aka kaɗo, aka buga aka bugu, ko ana muzuru ana shahu, ko sama da ƙasa za ta haɗe, a ƙarshen lamari bayina na gari su za su gaje ta su ƙarfi a ban ƙasa. Kaga kenan ashe da menene ake nasara? Da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da Sa'ad yake gaya musu a cikin wannan ayar, ku ne musulmi muminai, ku kuke bin Allah, ku ne bayin Allah salihai. Kada ku gan ku ku 4,000 ko ku 6,000, waɗannan su 70,000 ko 80 ko 120,000. Ga alkawarin da Allah ya yi tun a Lauhul Mahfuz, kuma ya ringa kwafo shi yana rubutawa a cikin littattafai da ya sauka. Kuma Allah baya saba alkawari, saboda kar ku damu ku afkawa matsiyata. Abin da yake so ya gaya musu ke. Ya ce Muhammad bin Ishaq ya ce wa ƙara alƙura'u ayatil jihadi, makaranta alarammomi suka zo suka karanta ayoyin jihadi. Kaga shi alarammomin na da ba irin na yanzu ba ne. Su yawancin na yanzu suna karanta ayoyin musabaka ne wani. In ka ji karatunsu, Allah ya sauke.
Wa suwarahu, da surori na jihadi, irin su Suratul Anfali, irin su Suratul Tauba, irin su Suratu Muhammad, a baza duniyar arna. Ai thumma kabbara Sa'adun arba'an, sannan Sa'ad ya kabarbari guda huɗu. Thumma hamalu ba'da rabi'ati, bayan kabbara ta huɗu malam aka afkawa arna. Faqatatalu hatta kana lailu, malam aka dinga zuba yaƙi tun daga azahar sai da dare yayi. Fatahajazu, sai kowa ya janye, yanzu dare yayi, kuma kun san ba fitilu, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka kowa ya san an ci gaba da yaƙin a haka zai iya dinga kashe ɗan uwansa, yana zaton abokin adawa ne, to kowa sai ya janye. Wa qad qutila min al-fariqaini basharun kathir, an kashe musulmi da yawa, kafirai da yawa. Thumma asbahu ila mawaqifihim, malam asuba tana yi aka ƙara zuwa aka yi sahu. Faqatatalu yawmahum zalika wa ammata lailatihim, aka dinga yaƙi har dare, daren ma aka shiga dare ba a tsaya ba, ana zuba harka malam. Tun fasa ba da asuba fa, sai dai a ringa yin salatul khawfi, a haka ake yaƙi malam. Wai to, summa asbahu kama amsau a ala mawaqifihim, suka ƙara wayar gari, suka ƙara zuwa akai sahu sahu. Faqatatalu hatta amsau, suka ƙara ta yaƙi har yamma. Sun maƙatatalu fil yawmi thalis kazalika, a kwana uku ana haka. Wa amsat hazihi lailatu tusamma lailatal harir. Wannan dare na uku shine malaman tarihi suke ce da shi Lailatul Harir. In an ce harir, ana nufin haushin kare kenan. Falamma asbaha al-yawm ar-rabi'u iqtatalu qitalan shadida. Rana ta huɗu, ai watakila za ga kwana uku ana yaƙi an gaji ko? To yaƙin da aka yi a rana ta huɗu ko, to ya fi yaƙin da aka yi a kwanaki ukun farko. Wanda yake nuna ma musulmin farko su in babura ne, injin Honda ne da su, sai sun ɗau zafi suke balance a titi, ko ba ka gane ba? Wa qad qasaw min al-fiyalati bin nisbati ila al-khuyul al-arabiyyati bisababi nafaratiha minha amran balighan, wa qad abada as-sahabatu al-fiyalata wa man 'alayha. Ya sunansa wannan dabbobin nan katin katin ɗin nan, giwoyin da aka zo da su, sahabbai sun karar da su da duk waɗanda suke kansu. Ka san me suke yi malam? Kawai da sun kaikaici giwa kawai sai su tsiyayar da idanta. Ita kuma giwa ka san in ta samu matsala mahaukaciya ce. A haka suka ringa ƙarar da su. Allah ya sa ana ganewa. Wa qala'u uyunaha. To mu koma cikin hiƙiba. Malam ya ce a nan a hiƙiba ko ya ce wasarar quwadu yahsunal junuda ala alqitali wa qatatala alfariqani. Ɓangarorin guda biyu suka yi yaƙi ƙitalan shadidan, yaƙi mai tsanani. Wa abla jama'atun mina shuja'ani, wa abla suka yi ƙoƙari, suka nuna jarumta, jama'atun wasu gungu, mina shuja'ani na jarumai, bala'an hasanan, ƙoƙari mai girma, mislu Amr bin Ma'adi Karib bin Ma'adi Yakrib. Kai, wannan Ma'adi Karib kuskure, Ma'adi Yakrib. A filin Malam, su kake ji ana magana da irin su Alƙa'u ibn Amr. Shi isa ma a Sheikh Aliyu Sallabi yake cewa a ranar Ƙadisiyya akwai wata makidatun ƙaƙaniya da aka yi aiki da ita, saboda ƙaƙa ya baza duniyar arna, da irin su Jarir bin Abdullahi al-Bajali, da irin su Khalid bin Urfuta, irin su Dirar bin al-Khattab, irin su Tulaihat al-Asadi dai naku. Malam ya ce wastamarar ƙitalu, haka yaƙi ya ci gaba, salasata ayyami, tsawon kwanaki guda 3, bilayaliyaha, da dararanta. Wa abadal muslimun alfiyalata, musulmi suka ƙarar da giwoyin nan, wa man alaiha, da duk wanda yake kanta. Wa habbat riyahun shadida, kawai sai ga wata iska ta taso mai tsanani, farafa'at khiyamal fursi, ta ɗaga tanti-tanti da suka yi a sansaninsu na Farisawa, an makaniha, ta watsar da su, ta baza su. Shine in ka koma cikin ruwayar Muhammad bin Ishaq a wajen Ibn Kafir, za ka ga yana ba da labarin wannan iska da ta taso, yake cewa habbat rihun shadidatun farafa'at khiyamal fursi an amakiniha. Wata iska mai tsanani ta taso ta lalata duk tantunan da suka sa. Sai ya ce wa alqat sarira Rustum, ta ɗau gadon sarautar Rustum da ya zo ya kafa, allazi huwa mansubun lahu, ta yi watsi da shi. Fabadara farakiba baglatahu wa haraba. Rustum kawai sai ya hau alfadararsa, malam, ya zuba ta gudu. Fa adrakahu almuslimuna fa qataluhu, musulmi suka bi bayansa suka kashe shi. To waye ya kashe shi? Mu dawo cikin littafinmu na Hiqba. Wantasara almuslimuna, musulmi suka yi nasara. Fa badara Rustum, Rustum ya kusanto, farakiba baglatahu, ya hau alfadararsa, yuridul haraba, yana nufin ya gudu. Fa adrakahu almuslimuna, musulmi suka cimmar, wa qataluhu, suka kashe shi. Lokacin da ya hau alfadararsa ya gudu, musulmi suka bi su. A cikin musulmin da suka bi shi akwai Hilal bin Ullafa. Hilal bin Ullafa an tasa su, yana yo harbi suna binsa, kawai sai ya harbi Hilal bin Ullafa a ƙafarsa da kibiya. Kawai Hilal ya ga kai wannan da gaske yake baya da mutunci. Kawai Hilal ya rufafa shi, ya je ya dankar, ya matse shi, ya yanka shi. Bai ƙyale shi ba, idan ne shi ya ciro kansa ita huda shi. Hilal bil Ullafa, wataƙila da kai ne sai ka tsuguna a wajen, cewa kai yanzu ka samu uzuri da za ka makale, ai ciwo ka ji. Shi kuwa sai ga a to tun da ka harbe ni, wataƙila mutuwa zan yi, to bari in nemi abokin tafiya. Kamar abin da nake gaya mutane ne a wannan rayuwar da muke ta insecurity, kar ka sake wani ya zo ya aika ka kai kaɗai. Idan ka tafi kai kaɗai, kar ka zaci wai za su turo shi da wurfa. Saboda haka ko dai kai ka tura shi ka ƙaraso a tattauna ya aka yi a gurin Allah, ko ku tafi tare kawai. Kar ka sake mala, kar ka saki a kawai ka zuba mar ido matsiyaci kai ya kashe ka. Ka zuba shi, shi ma in ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe ka kayi shahada. To yanzu ba Allah ya ba mu nasara ba?
Mun kashe arna ko? In ka koma wajen Imamu Ibn Kafir, ya ce wa qatalu Aljalinus. In kun tuna, na gaya muku a cikin kwamandojin Rustum wancan satin, kwamandan da ya sa a runduna 'yar gaba shine Aljalinus. Lokacin da musulmi suka baza arna suka gudu, aka bi ma shi Rustum a kashe, to wasu sun tsira, a cikinsu akwai Aljalinus. Da suka gudu suka je cikin inda suke ganin sun samu aminci, sun zauna, ba za a iya riskarsu ba. Malam, sai aka kawo giya, aka sha giya, aka more, ana ta iskanci. Su ko musulmi ba su daina neman su ba. Suna cikin neman nan nasu ne suka zo suka tadda su a nan, suka rufafa su da kisa, sai da aka kashe mutum 30,000 a gurin. To a wajen aka kashe Aljalinus. Shine a nan wajen ya ce wa qatalu Jalinus muqaddima at-tala'i al-farisiyya wan hazamatil fursu walillahi alhamdu wal minna. Aka yi nasara akan Farisawa, godiya gaba ɗayanta ta Allah ce. An bakrati abiha, aka tumɓuke su tun daga jijiyarsu. Ya ce walhiqahumul muslimuna fi aqfa'ihim, musulmi suka bi bayansu da kisa. Fa qutila yawma izin almuslimuna bi kamalihim, fa qutila yawma izin almuslimuna bi kamalihim wa kanu 30,000, wa qutila fil ma'arakati 10,000. A yaƙin a kashe mutum 10,000. Wa qatalu qabla zalika qariban min zalika, wa qutila min almuslimina fi hadha al-yawmi ma qablahu min al-ayyami 1500. Mutum 1,500 aka kashe musulmi. Musulmi 1,500 su ku an kashe musu mutanen da ba su gaza 50,000 ba. Ibn Kafir ya ce wa qad ganimal muslimuna min waqa'atil Qadisiyya hazihi. Musulmi sun samu ganima a wannan yaƙi na Qadisiyya min al-amwali, na dukiyoyi, wasilahi, da makamai, ma la yuhaddu, abin da ba za a iya ƙididdige shi ba, wala yusafu, kuma ba za a iya siffanta ma shi ba, kasaratan, saboda yawa. Fa hussalatil ghanaim ba'da Sarfil aslabi wa khummisat wa bu'isa bil khumusi wal bisharati ila amirul mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Aka tura wa Umar bin al-Khattab bishara na an yi nasara da kuma ganima da aka samu. Amma abin da zai baka mamaki na bambancin jagoranci da musulunci, na bambancin shugabancin sahabbai da waɗanda ba su ba, tun da sojoji suka fita suka tafi yaƙin Ƙadisiyya, ku ga abin da Sayyidina Umar yake. Ibnu Kafir ya ce wa qad kana Umar radiyallahu an, shi ko Umar ya kasance tun da sojoji suka fita yastakhbiru an amril Qadisiyya, yana bibiyar labarin Qadisiyya, wai me yake faruwa ne. Yanzu kuwa haka ake yi? Tinubu ya tashi wata runduna ta sojoji ya ce ku tafi Katsina, wa za ku je yaƙa? Su Bello Turji. Sannan yana bibiya kullum, ya ake ciki, ya ake ciki. Haka yake yi. Lokacin da ake kashe ku, malam zai hau jirgi ya tafi Amerika ko ya tafi Ingila ko ya tafi kaza. Lokacin da aka ke kashe ku, lokacin shi kuma ma yana can suna convention. Lokacin da ake kashe ku, yana can ana signing ya za a ciyo bashi.
Lokacin da ake kashe ku, wani shirmansa can yake yi. Ana kashe ku, yana can suna ta rawar omologo. Wallahi da gaske ba nake muku, wallahi. Ana kashe mutane, amma sun zo taro, duk manyan garin. Wani bawan Allah ya ce nan fa Katsina suka zo ba, inda fa ake yin kisan. Ice me suka yi? Kawai waƙa aka sa musu da gwamnan garin da shi suka yi tarawar omologo, suka gama, suka tashi suka taho. Ka kalli Umar, ya tura sojoji, yana ta bibiyar labari, wai me yake faruwa ne? An amril Qadisiyya kulla man laqiyahu min rukabi, sai ya ringa fita hanyar Iraki, duk in ya ga matafiya suna tahowa yana tambaye su, yaya kwa labarin rundunar musulmi da suka fita za su yaƙi da Farisawa, ya yi ɓadda kama? Wa ya kharuju min almadinati ila nahiyati iraqi, sai ya ringa fita daga Madina yana tafiya hanyar Iraq, yastanshiqul khabara, yana ƙoƙarin nemo labarai. Fa bainama huwa zata yaumin, wataran yana wannan yawon nemo labaran, ba fa aikawa yake ba, ballantana ku kamar labaran ƙarya ku ce ai muna nasara, ai yau ma an kashe 'yan ta'adda kaza. Ƙarya. Ba haka tafiya yake da kansa yake ɓadda bami ya je ya jiyo labari. Wata rana ya fita, iza huwa birakibin, kawai sai ga wani matafiyi ya luhu min bu'din, yana hango dishi-dishinsa daga nesa yana tahowa. Fastaqbalahu Umaru, Umar kawai sai ya tafi wajensa, ya je ya taro shi. Fastakhbarahu, ya nemi labari a wajensa. Faqala lahu, wannan matafiyi sai yake ce da shi, fatahallahu alal muslimina bil Qadisiyya, ai Allah ya ba wa musulmi nasara a yaƙin Qadisiyya, wa ganimu ghana'ima kasira, sun samu ganima mai yawa. Wa ja'ala yuhaddisu, yayi ta ba wa Umar labari. Kun san abin da zai ba ku labari? Bai gane Umar ba ne, yayi ɓadda bani. Wa huwa la ya'rifu Umar, shi bai san Umar ba ne ba. Wa Umaru mashin tahta rahilatihi, shi kuma Umar yana tafa a kafa, ina bin sa, yana kan abin hawa, shi kuma yana bin sa a kafa, yana ta tambayar sa, yana bashi labari. Amirul Mu'minin ina tafa a kafa, kawai wani mutum, a zero behind a decimal point, na kira, yana kan abin hawa, ina bin sa. Shi me ya dame shi? Ya samu labarin ya za a yi ya sauke nauyin da yake kansa na shugabancin musulmi. Ya ringa bin sa yana bashi labari. Falamma qataraba min almadina, ashe mutumin nan Madina ya zo. Da suka zo dab da garin Madina, ja'alan nasu, kawai sai mutane suka kasance ya hayyuna Umar bil imara, sai suka ringa gaishe da Sayyidina Umar da gaisuwa ta shugabanci. Misali su ce, "Assalamu alaika ya amiral mu'minin." Kawai sai mutum ne, "A amiral mu'minin kuma?" Kawai mutumin nan fa'arafa rajul Umara, sai ya gane kai ashe fa amirul mu'minin ne. Sai ke cewa, "Yarhamukallahu ya amiral mu'minin, Allah ya maka rahama ya amiral mu'minin. Halla a'lamtani annaka al-khalifa? Yanzu ba za ka gaya min kai ne khalifa ba? Na abin hawa ana tafiya, kana tafa a kar, muna ta magana da kai, ina magana da kai kamar kowane mutumi." Faƙala, kawai sai na Umar ya ce, "A la haraja alaika ya akhi, a ba kuwa ba abokina, me ba komai." Haka Umar ya ce. Malam, maza sun wuce, maza sun wuce. A waƙa'atul Qadisiyya akwai wani abu da ya faru na halin mata, wanda shi ma na so mu leƙa shi saboda ya zame mana wa'azi da darasi a zamantakewanmu da muke da mata. Nakan gaya wa 'yan uwa, ni a duniya babu wanda na san ya fi kowa son zuciya bayan aljanu sai mata. Da gaske ba nake ma, a iya fahimta ta. Ka san aljani ne zai buge ka yana wahalar da kai, ai magana ce, wallahi sansa nake, To barka, kuna dai ji abin da muka tattauna akan Sa'ad ko? Me ya faru da Sa'ad? Bai da lafiya. Irqun nasa, ƙuraje sun fito mar. Yanzu Allah wa ya fi kowa sanin Sa'ad bai da lafiya? Matarsa. Ba wanda ya kai ta sanin Sa'ad bai da lafiya. To shine Ibnu Kasir yake cewa, na ba ku labari a baya, in ji Ibnu Kasir, ice na gaya muku Sa'ad bai da lafiya, yana wannan gidan bene. Ice amma saboda jarumtar Sa'ad bai rufe wannan gida ba, bai kuma bar 'yan gadi ba. Da a ce Farisawa za su yi nasara akan musulmi, kai tsaye kawai shigowa za su yi su carab su kama Sa'ad. Amma saboda jarumta baya tsoronsu, kuma shi a lissafin sama Allah ba zai taɓar da mu ba, kawai sai mun yi nasara. A ba mu karanta muku ba ɗaya da ya sunansa ya je da ɗaya daga cikin sahabbai ya je wajen Rustum, ya ce kaga mu fa harkan nan tabbas ce a wajenmu, kawai zuwa muka yi mu ƙwace garinku in ba ku yi musulunci ba. Haka ne fa, ba kokonto muke ba. To shi ma kaman Sa'ad a haka yake, kawai yana kwance za a yi nasara kawai. Ice wannan yake nuna jarumtarsa. To ana wannan ne sai aka yi wata kora. Da aka yi wata kora sai wasu sojoji suka gudu gidan benen nan, wanda kuma dama kar kuma ka cakuɗa maganar guduwa a filin yaƙi da wannan. A ya halatta a filin yaƙi ka gudo gurin kwamanda, ko kuma ku ƙaramar runduna ce ka gudo babbar runduna, ka gudu gida aka hana. Kawai matar Sa'ad, wanda ita ce Salma bintu Hafs, da ta ga an koro koran nan, kawai sai ta ba, wayo Allah, yanzu shikenan babu wanda zai kare ni. Sai wanda ya ɓata wa Sa'adar, ya zabga mata mari. Da ya zabga mata mari, kawai sai ta kalle shi ta ce, a ghairatan wa jubnan, ka mare ni ne saboda kana kishin za a zo a kama ni na zama baiwar wani, kuma kai matsoraci ne ka kasa fita yaƙi. Ina Allah wani magana da ta faɗa haka ne? Akwai wanda ya kai ta saninsa? A kaga son zuciyar mace? Me son zuciyar? Kawai ita ta ga za a masifa za ta afka mata, to kawai diyan da za a yi, ko uwarka ce za ta mutu, ita dai a tseratar da ita. In kuma ba a tseratar da ita ba, za ta gaya ma duk abin da za ta gaya ma. In ba kai haka ba, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu. Ai ita ma yanzu kamar ce mata take yi, duk jarumtar da kake da ita ba ka da wata jarumta, kai matsoraci ne. Ai kamar waccan maganar ne. To shine shi ma Ibnu Kafir da kansa a nan wajen sai yake cewa haza inadun minha, ice wannan magana ta wurin kai ne da tsaurin ido irin nata. Fa innaha a'lamun nasi bi uzrihi, ita tafi kowa sanin uzurinsa, wa ma huwa fihi min al-marad al-mani'i min zalika, da abin da yake ciki na rashin lafiya da ya hana shi fita, tafi kowa sanin haka. Amma ga ta gaya mar wannan magana. To kai ya dan matarka ta gaya ma haka, eh? Sai ka ce dama ai biki kai matar Sa'ad ba ma, a gurin Allah ma matar Sa'ad ta fiki, ita ma ga abin da ta yi wa Sa'ad, ni kuma a gurin Allah Sa'ad ya fi ni, kuma ga abin da matarsa ta yi mar, dan ni kin yi mini, ni meye ni? Ko ba gane ba? Allah ya shirye ki. Amma kuma dai in kin matsa kuma za ki sha mari irin inda ita ma ta sha. Daga cikin ababen da suka faru a wannan yaƙi na ban mamaki shine akwai wani musulmi ɗan giya a yaƙin.
Shi kuma musulunci ya hana tsayarwa da mutum haddi a garin maƙiya. Ko ba gane ba? Kamar yanzu a ce mun yi tafiya mu 30, a cikin mu ai za mu naɗa shugaba ko? Kawai mun je Ingila, kawai wani a cikin mu sai je sai ya sha giya. To ba za mu yi mar haddi a Ingila ba, kar ya ji zafin bulala ije ya haɗe da 'yan Ingila. Ko ba gane ba? Za mu lallaɓa shi ne a dawo gida. Ko ba gane ba? To kuma daga cikin fikihun da za ka ɗauka a nan shi ma, idan ka ɗauki matarka kuka je Ingila ko Amerika zama ko wani abu, tema rashin mutunci, tema rashin mutunci, kaga sai dai ka sake ta. Kar ka sake ta a Ingila. Kana sakin ta a Ingila ka ɗora kanka matsala. In ta tafi suka ringa yanka ma rashin mutunci, lallaɓa ta ku zo ganin gida mana. Kar kai mata haddi a ƙasar abokan gaba, sai kun zo gida. Ya ce to yawwa, haza firaqu baini wa bainaki, ki bi ta nan, nan ne hanyar gidanku, ni kuma nan ne hanyar ta. To wannan mutumi, Ibnu Kafir ya ce wa kana indahu fil qasr. Sa'ad ba yana wannan gidan bene ba? To a wajen Sa'ad akwai wani mutum masjunun ala sharabi, an ɗaure shi, firzina ne, giya ya je ya sha, ya sha, ya sha giya, ya saba sha ana mara haddi, ya saba sha ana sau bakwai ana mara haddin giya, ya ƙi ya daina sha. Kazan su kuma wani lokacin saboda tsabar imanin su suna ganin in ya sha aka yi mara haddi, to ai ya dawo fresh, sai je sai ya ƙara zuba harka. In ma ba ku yi mara haddin ba, da kansa zai zo ce na fa sha giya fa, a wanke shi. To yana shan giya ana zane shi. To Sa'ad sai ya kama shi, sai ya ɗaure shi, tunda yanzu a garin abokan gaba ake. To yana wannan ɗauran ne kawai sai ya ringa baitukan waƙa da suke nuna takaici da baƙin ciki, cewa ga musulmi can a filin yaƙi, shi kuma yana ɗaure a nan kamar tinkiya. Ka kaga kuma bambanci kuma ko? Ga giya ga imani. Sai yake takaici, ta yaya yana ɗaure a nan wajen, musulmi suna can suna yaƙi. Sun mas'ala.
Ba a kunne yake ba.
Sun mas'ala min zabra a ummi waladi Sa'adin. To akwai wata ummu walad ta Sa'ad. Ummu walad ita ce baiwa da ta haifan ma ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya. Sai i tambaye ta, ice da ita, ki kwance ni. Ya rantse mata da Allah cewa in aka gama yaƙi zai dawo ya ba da ƙafafuwansa ta ƙara ɗaure shi. Kawai fa atlaqatu, sai ta kwance shi. Kazan mata suna ɗaukan tsari, daɗi na da su kenan su kuma. Wa rakiba farasa Sa'adin. To babu doki, kawai sai ya tsalle ya hau dokin Sa'ad. Wa kharaja, ifta, faqatala qitalan shadidan. Malan idin ga yaƙi. Dama ya gaya mata, to ke me asara, in na fita na je an kashe ni, dama 'yan bulalai ne, to an ma kashe ni, kun huta. Idan kuma na yi na dawo da raina, zan dawo a mun bulalai na. Wa ja'ala Sa'adun yanzuru ila farasi. A'a, kawai ana yaƙi malam. Sa'ad yana saman bene yana kallon sojoji, kawai sai ya ringa ganin ai doki na ne nake ganin yana shiga can ifita can, wai me yake faruwa ne? Fa ya'rifuha wa yunkiruha. Sai ci kai, doki na ne fa wannan fa, to amma ni doki na yana ɗaura ai, ko dai wani doki ne irinsa. Wa yushabbihuhu bi Abi Mihjan. Sannan kuma wanda yake kan dokin, a'a, Kuma ba kamar Abu Mihjan ne akan dokin, to shi kuma ai yana ɗaure a ciki. Abu Mihjan yana ɗaure doki na, to ya aka yi haka ne? To dai Sa'ad dai yana ta kokonto, yana ta kokonto. Walaki ya shukku li dhannihi annahu fil qasri muthaqun, yana zaton yana ɗaure a ciki. Falamma kana akhirun nahari, lokacin da rana ta faɗi, ba kowa za a dawo ba kafin a ƙara fita gobe, raja'a, kawai sai shi Abu Mihjan ya dawo. Fa wada'a rijlahu fi qaidiha, ya mayar da sasari ya ɗaure, ya zauna, ni furzina ne gani nan. Wa nazala Sa'adun, shi kuma Sa'ad ya sauko daga sama inda anan yake zaman kwamandanci. Fa wajada farasahu ya araku, wa anan asiri ya tunu, kawai sai ya ga dokinsa jike da gumi, ya ga dokinsa jike da gumi, sai faƙala ya ce: "Ma haza, me ya faru da wannan doki?" Kawai sai Abu Mihjan ya gaya masa: "Eh, gaskiya ga abin da ya faru, ga abin da ya faru." Faradiya anhu, malam sai Sa'ad ya ji daɗin abin da ya yi. Wa atlaqahu radiyallahu anhuma, ya kwance shi, ya sake shi, je ka, an yafe ma. Ice ni kuma tunda an yafe min na daina sha. Abu Mihjan ranar Qadisiyya kenan ko? An zauna da lokaci. Amr bin Ma'ad Yakrib Az-Zubaidi a wannan yaƙin shi kuma abin da yake yi, abin daga cikin abin da ya faru da Amr bin Ma'ad Yakrib Az-Zubaidi, sai yake yawo saboda wa'annan sojojin Farisawa da suke kan giwa suna ruwan kibiyu ga musulmi. Malaman tarihi suka ce filin kibau zama suka yanda ka san ana ruwan sama, zuba su kawai suke. Shi kuma Amr bin Ma'ad Yakrib kawai sai yake kai komo tsakanin sahun musulmi, yana ce da su: "Ya ma'sharal muhajirin, ya ku sahabban Annabi muhajirun, kunu usudan, ku zama zakuna a wannan fili. Fa innamal farisiyu taisun, su fa ‘'ya'yan awaki ne sojojin Farisawa, ku kuma ku zama zakuna." Ya kaga yaƙi tsakanin zakuna da ‘'yan awaki. Malam yana wannan magana, wa kana fihim uswarun la takadu tasqutu lahu nu'a a nushabatun, fa qulna lahu. Yana wannan magana, wani sojan Farisawa zancen yema ciwo, ya saita shi zai ɗauke shi da kibiya. Kawai sai sojojin musulmi suke ce da shi: "Ya Aba Thaur," suka ce, "Ya kai Abu Thaur, ittaqi zakal farisi, kula da wancan ba farisi ɗin, fa innahu la tasqutu lahu nushaba, in dai ya harba kibiya ba ta sauka ƙasa sai ya samu." Fatawajjaha ilai, shi kuma kawai sai ya juya idin fare shi, shi kuma ya saita shi dama izubumar kibiya. Wa ramahul farisiyu binushabatin fa asaba tursahu, ya harbo kibiya, shi kuma ya sa garkuwa itare ta sauka akan garkuwarsa. Wa hamala alaihi Amr bin Ma'ad Yakrib, ya afka masa, fa atanaqahu fa dhabahahu, ya danko shi ya yanka shi. Ya cire kayan salabu ɗinsa, wasu har wasu fa awarwaro ne da shi na gwal, ya cire su daga hannunsa. Ana ganewa? Yawwa. A Ibn Kathir ya ce: wa usiba minal muslimina Sa'ad bin Ubaidin alƙari wa fulanun wa fulan. A cikin musulmi, daga cikin wa'anda aka kashe akwai Sa'ad bin Ubaid Sai ce wa rijalun minal muslimi, da wasu mazaji a cikin musulmi, la ya'lamuhum illa Allah, wanda babu wanda ya san haƙiƙanin labarinsu sai Allah. Fa innahu bihim alimu, Allah Maɗaukakin sarki dangane da su ɗin shine masani. Kanu yudawwuna bil qur'ani, sun kasance duk sanda aka rabu daga yaƙi ɗin nan cikin dare, sai kuma su shiga ƙiyamun laili, kawai gunjin karatun ƙur'aninsu kake ji. Kwana suke yi ana sallah, kwancan yana sallah, wancan yana tilawa, wancan ana muzakara tasirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna yaƙin Badar kaza, ku tuna Uhudu kaza, ku tuna yawmu Khandaq, ku tuna kaza. Su suna tattauna akan sira, wasu karatun Qur'ani, wasu kaza, wasu kaza, wasu suna sallah, wasu kaza. Da wannan Allah ya ba su nasara. Mu me yasa Allah bai ba mu, baya ba mu nasara akan arna? Ko a mumbari a wannan satin ne wata magana, babu wani zunubi da arnan da muke rayuwa da su suke saba wa Allah da shi face mu ma muna saba masa da wannan zunubin. Babu shi, ko ɗaya babu. A gabar da nake yin magana, ina magana ne akan bidiyon jima'in wata yarinya da aka saki a social media. To a wannan gabar ma za ka ce to gara ma arna a ƙasan nan dai da musulmi, saboda babu wata 'yar arna wadda a gaban iyayenta take rayuwa, ba actress ce ita ta blue film ba, da ta taɓa zuwa da wani saurayinta suka yi jima'i, suka yi bidiyo, suka sa a social media. A kawo ɗaya, babu. Amma na 'ya'yan musulmi fa, kwanaki an samu wata wai sunanta Babiyana, ranna an samu wata wace, to ga wannan kuma. To ta ya za a yi Allah ya taimake mu a kansu? Ta yaya? Idan kana cewa mushrikai ne, ina gaya ma kaso 90 na masu da'awar musulunci yau mushrikai ne. Wasu mushrikai ne da gangan, wasu mushrikai ne bisa jahilci. Suna yin shirka saboda ba su san meye shirka ba, abin da suke ba su san ma shirka ba ne ba. Wasu kuma yanzu ka kalli tarin yan faira, percentage ɗinsu nawa ne in an za a fitar a cikin musulmi? Yana da yawa percentage ɗin, kuma duk mushrikai ne. Ka kalli 'yan Shi'a, percentage ɗinsu nawa ne in za a ciro su daga cikin musulmi? Ko mushrikai ne. Suna kallon Aliyu Allah ne, imamansu guda 12 suna ba su matsayi na Allah, sun san gaibu, duniya da lahira tasu ce, suna ba wanda suke so, suna sauke wanda suke so, su ɗaga wanda, duk aikin Allah ne wannan. Suna cewa duk imamansu suna yi, suwane suwane. Sannan ka da mutan gari su ma ka gansu gurin da za a kirawo Allah su kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen dai saɓan Allah dai ba shirka ba, to tare da su muke yi. Tsafi su yi mi, kisan kai, a dai wannan tsukin ma gara su da mu. Su Bello Turji fa duk mu ne fa. Allah kuwa tuca suke yi, musulmi ne su. ‘Yan Boko Haram fa duk fa mu ne fa. Yaran nan fa masu kwacen waya duk mu ne, duk mu ne. Su kuwa ka leƙa ɓangaren su ga in sun tashi kisan ma ba junansu suka fi kashewa ba, mu suke kashewa. Mu kuma mu muke kashe kanmu. Da wani laifi ne suke yi ba ma yi? Shine ana cewa wani musulmi ya ce wa wani Bayahudi, ko a Misira ko a wajejen haka, ice da shi, za mu yaƙe ku, Annabi ya mana alƙawari za mu yaƙe ku kuma za mu yi nasara a kanku.
Ya ce, "Eh, Annabi ya yi gaskiya, amma ba dai ku musulmin ba. Allah dai zai kawo wasu musulmin da za su yaƙe mu, amma ba ku ba. Mu je gidan giya tare, mu je gidan karuwai tare, mu yi iskanci tare, rashawa da cin hanci tare, in an shiga gwamnati satar kuɗin gwamnati tare, kuma dushi Allah ya zo ku ya taimake ku, mu ya ƙyale mu. A'a, kawai ba ruwansa da mu da ku, mai ƙarfi ya murƙushe mai ƙarfi kawai." Amma lokacin da ka riƙe Allah, lokacin da ka riƙe Allah, ka zama kana tsoron Allah, to Allah ya ce shi yana tare da masu tsoronsa. Tarayyar tarayya ta taimakonsu, ta agaza musu, ta ba su kariya daga sharri, ta riskan musu da alkhairi. To lokacin sai ya taimake ka akan maƙiyinka. Kuma wannan ina baka fa ba a iya ba a matakin al'umma ba, a matakin ɗaiɗaikun mutane ma. Idan kana rigima da wani, ko a cikin wannan abin da kuke rigima, in kana son kai nasara a kansa, kai ka ji tsoron Allah a cikin wannan abin, ka gani wallahi kai za ka yi nasara. Saboda Allah kawai kai tsaye Allah yana tare da kai. To kuma za a yi nasara akan wanda Allah yake tare da shi? To kaga su bambancinsu, an kwana ana sallah, ana karatu, kuma an wayi gari ana jihadi. Kanu yudawwuna bil qur'ani idza janna alaihimul layl kadawiyin nahal. Yanda in zuma ta taso zaka ji tana wani, to haka zaka in ka zo inda suke kawai tilawa, gunjin tilawa zaka ringa ji. Eh, wa hum asadun fin nahari, su ɗin zakuna ne da rana. La tushbihuhumul usudu, baka isa ka samu wasu zakuna irinsu ba. Walam yafdul man madha minhum man baqiya illa bi fadli shahadati idza lam tuktab lahum. Ice wa'anda suka mutu a filin yaƙin ba su fi wanda suka rayu ba, sai da falalar cewa waɗannan da suka mutu su sun yi shahada, idan waɗannan ɗin su daga baya ba su yi shahada ba. Amma malam, duk masu tsoron Allah ne, ruhubanu lailin, malamai ne da daddare, sojoji ne kuma da safe. Mu kuma maɓarnata ne da daddare, matsorata ne da rana. Ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara. Kullum tarbiyyar mu lalacewa take. An kwashe mu kacokan daga kan koyarwar addinin, an ɗora mu akan wasu abubuwa daban, kuma an yi amfani da abubuwa da yawa. An yi amfani da education system ɗinmu. In kana maganar abin da muka fi mai da hankali a kai shine boko, ba rayuwar addini, ba rayuwar Annabi da sahabbai ake koya ma. Rayuwa ake koya ma ta mutanen Girka. Idan ɗan boko yana so ya nuna ma ya ƙware, shine quoting ɗin Socrates, ya ce Plato ya ci, ya ce Aristotle ya ci, daga baya-baya ce irin su Karl Marx ya ci, irin su wane sun ci, irin su Friedrich Engels sun ci. To ɗan boko ya tumbatsa kenan. To kaga kenan da waye zai ringa yin koyi? Su ne mentors ɗinsa. Wanda su kuma suke jakai ne, bulkumaye, bokon ma ba sa yi, su kuma an biyo musu ta hanyar fina-finai, series ma'ana kala-kala. Turawan nan za su iya ma series mai season 30. Duk series za ka iya samun episode da bai gaza 10 ba. Kana da episode ya kai 300 ko? Wallahi gaba ɗaya saƙon da suke so su Isar su cusa a ƙwaƙwalwar mai kallo bai fi sakan 30 ba. Sanda za a zo a cusa masa shi ma bai sani ba, da kayan magana zai ai fim ɗin ai bai da wata matsala. Tashoshin watsa labarai abin da ake yi kenan. Satellite a gidanmu, in ma ka cire satellite ka ce matarka ba za ta gani ba kaza, ai tana da Android ko kuma tana sa data, to za su biyo ta ta nan. Wata ran ma gara ma satellite ɗin ma da Android, ba ma wata ran ba, ko yaushe ma. Jiyan nan muna magana da ɗan uwa, mun dawo daga wajen wa'azin Sheikh Alƙasim Hotoro hafizahullah, muke magana da shi akan waya. Na ce mar wallahi da Allah zai shawara da ni mu kwanta bacci mu wayi gari duk a nemi wayoyi a rasa, a koma rayuwar 80s. Wallahi haka, wallahi tallahi haka nake so. Malam Jafar haka yazo yana min takaice, ce kaga wayan nan wallahi da za ta ɗauke ɓat a koma mai madannai. Ni kuma a raina bai na ce madannan ma a ɗauke ta. Allah kuwa malam, mai madannan ma ko ba a yi iskanci ba matarka ta takura ma. Wallahi 70 ba 70s ba, idan ka fita daga gida da abin da babu sai dai a yi haƙuri. Amma yanzu kana waje za su kira babu kaza ka sawu kaza a ofi. Wallahi ka fita amma baka rabu da takura. To Allah ya shirye mu, Allah ya dada mu kan abin da yake shine daidai, shine koyarwar Annabi da sahabbai. Allah ya dada mu kan rayuwa ingantacciya. Allah ya tarbiyyantar da mu. Rabba subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.